عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Litinin, daren Talata, 4 da watan Rabi'in al-Akhir, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya yi daidai da 7 da watan 10, watan Oktoba, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Adda'u wad-dawa, ko kace aljawabul kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, wallafar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, da muke gabatarwa a kowace rana ta Litinin a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Al-Furqan da yake wannan unguwa ta Tudun Morai a kasaitaccen wannan birnin Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wanda wannan darasi ne na 55 a jerin darussanmu da za mu gabatar na wannan littafi. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Muna nan a cikin bayanin da malam yake muna game da tasiri ko mummunan tasirin sabon Allah subhanahu wa ta'ala wa ɗan annabi Adam, wanda mun karanta wa min hada 29, wanda za mu tashi akan na 30, kasantuwar kuma baya da tsawo, kuma satin da gabata darasin da aka yi recorder ba ta yi ba, to za mu ɗan yi kaɗan baya sai mu ci gaba da darasin mu, tunda wa min hana 31 kusan darasi guda biyu ne, yana da wuyar a mu fara karatun hadisi mu ma'ida shi. Kun ga akwai in nace a ta sai ku ce a ƙara shi, kuma lokacin ba zai wadatar ba mu yi su gaba ɗaya. Ba don haka ba gaskiya ba za mu dawo ba, sai mu ci gaba. Amma la yake cewa daga inda bai ko ba mu faro daga wa min hana na nawa ne za mu tashi? A na 25 ne muka shi, yanzu na 26 za mu tashi kenan kafin shi. Wa min hana 24. Wa min athari dhunubi wal ma'asi annaha tuhdithu fil ardi anwa'a min al fasadi. Malacin na daga cikin mummunan tasirin zunubi da kuma sabon Allah, annaha tuhdithu fil ardi anwa'a min al fasad, cewa zunubi da sabon Allah yana haifar da nau'uka da dama na sabon Allah na banna a doron ƙasa, fil miyahi, a cikin ruwa, teku, wal hawa'i, da kuma iska, sarari. Cikin iska ma yana haddasar da nau'i na banna, wazzar'i, da kuma tsirrai, abin da ke fitowa daga cikin ƙasa, wathimari, da ma 'ya'yan itace da suke fitarwa, wal masakin, da kuma wuraren zama. Sabon Allah subhanahu wata'ala yana jayo banna a cikin ruwa, ruwa su gurɓace, yana jayo gurɓacewar yanayi, a ce gurɓacewar sarari. Ai duka ana ta gurɓacewar yanayi a environment, wace ce duk matsala ta environment kaji an ce yanayi ya gurɓace, to sabon Allah ne. In har za a tsare doka ta Allah, Allah zai kiyaye mana yanayi. Mun fahimci karatun? Ruwa suna gurɓacewa ta hanyar sabon Allah subhanahu wataala. Haka tsirrai, Allah yana turo da fara da murzina da wacece ta dinga addabar abin da aka noma dalilin sabon Allah subhanahu wataala. Haka 'ya'yan itace, Allah na cire albarkar girman su da ninarsu da kyawu. Kaga da ba a san a sa wani taki, wani angire ba, ko haka ne? Duk wanda ke noma shekara 20 baya bai san wani angire ba, ba wani taki ne na gida yake sanya, kuma a ci maka tafi badawa bisa da ta yanzu. Haka ne? Kasantuwar lokacin an rage ba sabon Allah irin yadda ake yi a wannan lokaci. Wal masakin, haka ma da wuraren zama.
Allah yana sanya bannata a wuraren zama na a cire aminci. Mutum da gida ne bai iya zama, da gidanka baka iya kwana waje, sai cikin daki sai ka kulle. Wannan musiba ce. Wannan yana cikin tasirin sabon Allah subhanahu wataala da makamantan wannan duka, sai ka sa kamera da surveillance, sai ka yi wace ce, ko kuma a'a, a samu ribcewar gidaje. Duka wannan nau'i ne na banna wanda shi sabon Allah ke haddasawa. Qala ta'ala, sai malam ya buga hujja, saboda malaman sunna ba saƙon su sai da zakaran su. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyuziqahum ba'da alladhi amilu wa la'allahum yarji'un. Allah ya ce banna ta bayyana, banna ta bayyana a cikin garuruwa, birane da kuma ƙauyuka, shine fil barri wal bahr. Allah ce bima kasabat aydin nas, sakamakon abin da mutane suka aiwatar da kawunan su. Allah ya ce wannan ya bai liyuziqahum ba'da alladhi amilu, dan dai Allah ya ɗanɗana musu sakamakon abin da suka aiwatar da hannayensu. Allah ya ɗanɗana musu hukuba abin da suka jawo kansu, la'allahum yarji'una, ko sun dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala. Qala Mujahid, al-Imam Mujahid, muka ce ɗalibin Abdullahi dan Abbas, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa idza waliya adh-dhalimu sa'abi adh-dhulmi wal fasadi fayahbisu Allah lahu bidhalika al-qatra. Yace idan azzalimi mugu ya jibinci sha'ani ta hanyar ya tafi yana zalunci, ya tafi yana yin zalunci a doron ƙasa, wal fasad, yana kuma yin banna. Idan azzalimi ya jibinci al'amari na zalunci, ya fara yin zalunci a doron ƙasa da kuma banna, to sai Allah subhanahu wata'ala ya biye masa da ababe kamar haka. Fayahbisu Allah bidhalika alqatara, sai Allah subhanahu wata'ala ya riƙe ruwan sama da wannan dalilin sabon Allah azzalimi, sai Allah ya hana ruwan sama baki ɗaya. Mun fahimta? Fayuhlikul harsu wan nasl, sai tsirrai su dinga suna halaka. Sai ga an ce ga kanu sun fara kai, hatsi ya tafi, masha Allah, ana shirye-shiryen girbi, sai Allah ya janye ruwa kuma sai murzuna ta zo sai ta canye wayannan abun. Kaga dalilin sabon wasu daga cikin bayin Allah ne kenan ko? Wan nasl, da kuma watan zuriya, sai a yawaita mutuwa, a yawaita masasara. Kawai ana kai mutum sai a ce babu jini, ana sa ga kuma ya tafi. Duka wannan dalilin sabon Allah ne. Wallahi alazim, sabon Allah yana kawo yawaita mutuwa cikin al'umma, yana sa Allah ya ta karɓan mutane. Kawai a ta ci wuta, wannan yana tafiya sai ga an tafi, kaga kawai abun ya zama to ruwan dare ga mai duniya, ita kanta mutuwar ta zama to yayi a cikin al'umma. Mun fahimta? Masha Allah. Ma ya ce wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya san mabannata. Thumma qara'a dhahara al-fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da alladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Sai karanta wannan ayar cewa zahara al-fasad fil barri wal bahr, banna ta bayyana a cikin sarari, ma'ana a cikin birane, wal bahr, da kuma ƙauyuka, dalilin saban, dalilin abin da mutane suka aiwatar, sai wannan ta bayyana. Ashe idan mutane suka yi saban Allah, to fashi da makami da banna za ta yawaita, za a yawaita sace-sace, za a yawaita zinace-zinace, za a yawaita luwadi, za a yawaita cin hanci da rashawa, za a yawaita ukuba, abubuwa da dama. Yanzu bari in gaya muku, ai na ba da misali wancan sati, nace mun ga wani abu da muke fama da shi na kame kayan motuna a wannan garin ko. Idan ka aje hankalinka ka dibi wannan ayar, to sai ka ga abin da muke aiwatarwa ne sai Allah yake mana ukuba ta wannan ɓangaren. Kun gane karatun? Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas li yudhiqahum ba'da alladhi amilu. Sakamakon abun da muke yi sai Allah ya dandana mana hukuma ta hanyoyi da dama. Allah ce la'allahum yarji'un, ko sun dawo wa Allah subhanahu wataala. Thumma qala, sai Imam Mujahid cewa amma wallahi, ina mai rantsuwa da Allah, ma huwa bahrukum hadha, ba fa Allah yana nihin teku ba ne wanda kuka sani ba, wannan ba shi ba, walakin kullu qaryatin ala ma'in jarin fa huwa bahr. Sai dukkanin wani birni, wani gari da yake gefen ruwan suke gudana, to wannan shake ni da albahar. Duk wani garin da ke da kwai ruwa suna tafiya a ƙarƙashin wannan garin, to shi ake nihi da shi, ma'ana birane Allah yake nihi. Ai ka sana da wuya a zauna birni babu ruwa a cikin ta ko? Abu ne mai wuya. Kidan mun fahimci ma'anar cewa albar da walbahar da Allah yake nihi a nan ba ana nihin Sarari ba ne da teku, a'a, ana nihin birni da ƙauye. Yanzu kaga birnin ma ana banna ko ƙauyen ma, ƙauyukan kuma ana banna. Na daga cikin banna da tafi shahara a cikin ƙauyuka, bari mu faro da ƙauyuka, shi yin matan mutane cikuna ba su ta nema exod. Jama'a, ba haka ba ne? Mu ne irin wannan jahohin, abin da ke yawaita faruwa shine ba duk ƙauye ba za ka samu in aka ce da 'yan bida, 'yan diga masu tafiya nema waje, to za ka tada wannan musibar ta zina da matan su yana da wuya, yana da sauƙi. To kuma irin wannan sai ga Allah ya bar su wannan ƙauye cikin wahala, a ta wahala wallahi, sai a ta wahala. Mu kuma irin nan birni sai Allah ya jarrabe mu da masu ƙara zero zero. Mun bayyanta? Sai kuma banna ce ko banna bace? Sai kuma Allah ya san su ke yi ba, amma muke shan wahala. Su ke yi amma muke shan wahala, muke shan. Sai Allah ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ya rufa mana asiri. Malai yake cewa wa qala Ikrima, Imamu Ikrima shi ma yake cewa, shi ma tabi'i ne, ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr, amma inni la aqul lakum bahrukum hadha, ya ce walakin kullu qaryatin ala ma'in. Yace bazan ce teku ba wannan fa da yake tara ruwa, ba shi ba Allah yake ni, a'a. Yace kullu qaryatin, dukkanin wani birni, ala ma'in, da yake saman ruwa. Ana ne dukkanin wani birnin da ƙasar gare shi ruwa ne, to shi ake nihi, ma'ana banna ta bayyana a wannan abun. Dalilin kuma me? Sabon Allah subhanahu wataala. Ma'ana dai idan kaga al'umma tana cikin mabannata sun yawaita a ciki, to kada a zargi kowa, kada a ce insecurity ne, wace ce da wace ce. La wallah, abin da Allah yake muna wa'azi da shi shine mu ne muka lalace. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taba sauyawa mutane ba sai suka sauyawa kawunansu. Yanzu duk wata matsala, duk inda kaji ana magana ta insecurity, ta rashin tsaro, ina mai rance muku da Allah da daga sama bata da gimshiki, na rance da Allah zaka ga akwai banna da ake a wannan zankin. Ba yadda za a yi, ba yadda za a yi ka sabi Allah kuma Allah ya barka zama lafiya. Ba yadda yanzu fa ba fa Allah ba da yake shine Rabbul Izzati ko shugaban ƙasar nan ma shugaba ka ya kata nesa, gwamnan garin nan kadai in ka fito kana taban saka da shi, tsakanin da kai Allah ka zauna lafiya? Tsakani fa da Allah, gwamnan garin nan kadai in ka ce za ku yi taban saka da shi, ya faɗa ka faɗa, to lalle baka rabuwa da tahiya gendarmerie da kuma tahiya commissariat da tahiya gaban juju, ba gaba ne? To walillahi almasalul a'la, ina da kuma ka taba mai sama wanda shine ya kowa da komi, kuma sai ka zauna lahiya? Impossible wallahi. Mun fahimci karatun ko? Wa qala Qatada, ya ce amma albarru fa ahlul umud. Imamu Qatada yake cewa abin da ake da albar, mutanen albarru, ya ce ahlul umud su da mutanen fatauci, su yi runhunan su kuma su ƙara gaba a runhuna a yada zanguna a wurare da dama. Wa amma al-bahru, amma al-bahr, ya ce fa ahlul qura warrif, su ne mutanen birni da ƙauye. Qultu, wannan magana mace ta waye? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ce wa qad samma Allah ta'ala al-ma'a al-adhba bahran. Yace haƙiƙa ba shakka in ka bibi al-Qur'ani, Ubangiji ya kira ruwa masu gardi da cewa teku ne. Fa qala, sai Allah ce wa ma yastawi al-bahrani, har abada teku guda ba za su dace ba, za su daidaito da juna ba. Hadha ma'un furatun sa'iqun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Allah ce wannan kuma ruwan azbun, ruwa ne masu gardi masu daɗin sha, furatun farare ne ruwan masu kyawo, sannan kuma sa'iqun sharabuhu, wajen sa kuma suna da sauƙin wucewa. Gasa akwai ruwa masu yauni, haka ne? Akwai ruwan da suke da yauni a halshe. To wannan sa'iqun sharabuhu, ruwa ne suna da sauƙi wajen sha, suna da kuma daɗi da wajen hadiya. Wa hadha milhun, kuma wannan ruwa ne masu gishiri, ruwan gishiri ne kuma ujaju, masu basa da daɗin sha, ruwa ne wanda suna da gardi a halshe, suna yanka halshe. Allah ce to har abada wa'annan ruwan guda ba za su daidaito ba. Sai ce walaysa fil alami ma'un fil alami bahrun hulun waqif. Yace Ibn al-Qayyim ke cewa a duniya ba wani teku da yake da ruwa masu zaki da suke tsayi, ko akwai? Duk ruwan teku mi gare su? Lami gare su. Duk ruwan teku inda teku ce, to zaka samu ruwan suna da mi? Suna da lami.
Shi yasa ai wani sahabi ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam cewa mu annabin Allah mutane masu tafiya fatauci, muna tafiya saman ruwa, lokacin sallah yana zawwa kuma a tare da mu babu ruwan da za mu yi arwalla da su illa ruwan shan mu. Ruwan teku ba sa sha saboda gishirin su da lami. To kuma in muka yi arwalla da wayancan da ruwan da muke sha, ruwan za su kare, sai zaman tubama da ruwan sha. Shin za mu iya amfani da ruwan teku wajen arwalla? Sai manzo Allah ce kware da gaske, ruwan teku halal ne, ruwan teku masu tsarki ne, tahurun ma'uhu, ruwa ne masu tsarki. Sai ce wahillun maitatuhu, kuma duk dabbar da take rayuwa cikin ta mutu, to kuma bata mutu maske ba, halal ne ka ci ta. Kun gane? Shi yasa kifi baya kai in ba kira ta kala kato ba, su dai ke cewa a yanka kifi da fara saboda sakarci. Kai zaka ci a yanka fara saboda Allah, in ka kamo buhun fara zaka kai yanka su. Allah ya rufa mu da asiri. Shi yasa wallahi duk wanda Allah ya batar da shi ba dai da zaka yi bai gane ba. Kuma kaka dawo cewa in zaka yi dawa kowa sai ya gano, kuskure ne. Ka dibi wanda ya fi ka iya wa'azi ba waye annabin Allah, kowa ya gane, har ya mutu akwai ba su gane ba. Iya yi ƙoƙarin ka dai wanda kuke tare su fahimci al'amarin, kawai ka roki Allah ya sa ka yi da shi kuma ya karɓa maka. Allah ya karɓa muna. Malaka cewa innaha hiyal anharul jariya, su ne ruwa masu gudu, sun fi daɗi ai ko. Wal bahrul malih, ya ce ruwa mai gishiri, ruwan gishiri, huwa sakin, shine wanda yake dawwame wuri guda. Fasamma Allahu alqura allati alaiha almiyahul jariya, sai Allah ya kira ruwa ai garin da ruwa suke tafiya ƙarshen ta da abin nan bismi tilkal miyah, da sunan wannan garin. Sai Allah ya kira ƙauyukan da ruwa suke tafiya a ƙarƙashin ta cewa al-bahr. Sai ce zahara al-fasadu fil bahri, ana nihimi garuruwa kenan ba teku ba. Wa qala Ibnu Zaid, Ibnu Zaid ke cewa, Abdurrahman bin Zaid kenan ko, ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri, ya ce qala adh-dhunub, ya ce ai zahara al-fasadu fil barri wal bahr, ai bannan da Allah yake faɗa shine zinubai ne suka bayyana cikin doron ƙasa, zunubi ne bayyana. Qultu, Ibn al-Qayyim yake cewa sai nace arada anna dhunuba sababul fasadi, ya ce abin da mala yake nihi a nan yana nufin wai cewa dalilin sabon shine dalilin bannar shine yin zunubi, yin zunubi ne ke kawo banna a cikin al'umma allati zahara, wadda ta bayyana. Ma'ana saban Allah yake kawo banna ta bayyana a cikin ƙasa. Kun fahimta? In aka saba ma Allah, to sai Allah ya sa ku dinga cin junan ku, wanga ya yaki wanga, wanga ya kashe wannan. Kun fahimta? Wannan ya sace kai wannan, wannan yana ganin wannan bai dace da kaza ba, wannan yana ganin kaza da kaza da makamantan wannan ababe da ake suke faruwa. Sai ce wa ina arada al-fasad allati zahara huwa dhunub, in kuma malai yana nufin cewa ai Allah ce zahara al-fasadu bi ma'ana zahara dhunubu, banna ta bayyana, ya ce nafsuha da kanta, fatakunu lamu fi qawlihi liyuziqahum ba'da alladhi amilu lam al-aqibatu wat-ta'lil, sai zamanto ƙarshen abunda Allah yake nihi ana wannan lamun ta liyuziqahum, lamun ce ta al-aqiba, ta hukunci, da kuma lamu ta'lil a larabci. In aka ce lamu ta'lil shine lamu take bayani dalilin yin abu. Misali da Allah subhanahu wataala yake cewa wa anzalna ilayka dhikra, sai ce mi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, mun sabkan maka da alqur'ani. Dan mi Allah saka alqur'ani? Sai ce dankawa mutane gargaɗi. Mun baita. To idan ɗauki wannan liyuziqahum, lamu ce ta'li ta ta'lil, ana gayin dalilin da yasa aka turo shi annabi. To dalilin abkuwar sabon dan Allah ya musu hukuba. Kun bayyanta? Ba zai baka gane ba, baka gane ba. Wannan qadiya ce nahawiyya. Zahara al-fasadu allati fil barri wal bahr liyudhiqahum ba'da alladhi amilu, banna ta bayyana, ma'ana zunubi ya bayyana a doron ƙasa, a birni da ƙauyuka, dan kadai Allah ya mutane azaba. Kun fahimta yanzu? Kaga lamu ta'lil, ita ce lamu ta'lil. Mun gane? Masha Allah. Sai yake cewa fal muradu bil fasadi, amma abin da yake ya ce wa ayal awwal, in muka ɗauki magana ma'ana ta farko, Fal muradu bil fasadi, abinda ake ni da al fasad, yace an naqsu, shine raguwa, tauyewa, wa sharru, da kuma sharri. Ma'ana dai zahara al fasadu, ai tauye haƙƙin Allah ya bayyana, da kuma sharri, wal alam, da rishin cututtuka, allati yuhdithuha Allahu fil ardi, wanda Allah yake kirkirowa a cikin ƙasa, inda ma'asil ibad, a lokacin da bayin Allah suka saba wa Allah. Ma'ana idan al'umma ta sabi Allah subhanahu wataala, sai Allah ya kirkiro, ya zartar da, ya haddasar da wani abin nan, wani naƙasu da sharri a cikin al'umma. Kun fahimta? Idan al'umma ta sabi Allah subhanahu wataala, to sai Allah ya jarrabe ta da mi? Da wani irin wata musiba, da wata irin jarabawa. Sai na bada misalin kamar irin cutar da aka yi ta corona. Wallahi alazim, ka tsaya ka fahimci corona ko taba Allah ne aka yi. Malam Zaidu, taba Allah ne aka yi. Ku dibi ikon Allah subhanahu wataala, a tarihi ba taba ana aikin hajji ba. Ko Fir'auna da ya tsageranci bai hana aikin hajji ba. Fir'auna da ya tsageranci a duniya bai hana aikin hajji ba. Amma sai Allah subhanahu wataala da al'umma ta fusata sa, sai ce to ɗakin ma bai buƙata. To sai me ya faru? Kowa ya gani lokacin da tsuntsaye suka zama suna tsawafi. Kai tsammanin tsuntsaye ne kaɗai haka? Uqsimu bi rabbil izzati, akwai mala'iku tare da su. Abinda malai yake so mu gano anan, sabon Allah da zaka aiwatar yana sanya Allah ya haranta maka wani abu na al'amari na rayuwa, kuma sai Allah ya fitine ka da jarrabawa. Yanzu dan Allah bari in tambaye ku, dan Allah a hana ka sallar subahin ba jarrabawa bace tsakaninku da Allah? Ka tashi ran kai, ka san sallar subahi ta kai, in mutum bai yi ta ba ya tashi ran shi ta ɓaci, ya ta bakin rai. Amma ba da me yin ta fa, da me yin ta, duk mai sallar subahi in bai samu sallar subahi ba bakin rai yake yi, za ga ransa ya ɓaci. To kuma galiban ka tsaya ka auna, duk wanda ke ratan sallar subahi in yana yin ta ko yayi race kinta, in ka tsaya ka auna sai ga akwai abin da kai ma Allah wanda Allah bai so. Kun fahimci karatun? Ba ku lura ba? Allah ya rufa mu asiri. Kaga wallahi in ka tsaya ka sai ka gano ashe akwai abin da kai ka tabo Allah ne. To ai annabi ne ce duk wanda ya sallar subahin kana fi zimmatillahi. To dan Allah ya cire maka wannan kariyar, sai ya hana ka yin wannan abu, dan ka gano kuren ka sai ka gyara. Mun baita ai kamar yaro ne baban sa laifi, sai a baban ka ya sa ka aiki ka kiya, sai ka ce kuɗin karin safe kan an hana maka, dan ya gano gobe fa in ya sake yin abun da ba za a basa ba. Mun maci karatu. To ai wannan kuma wata rahama ce ga al'ummar Annabi Muhammad. Ba duk al'umma ta samu wannan damar ba. Ita al'ummar baya in ta yi ake mata wa'azi bata jiya ba, sai Allah ya halakar da su. To mu kuma sai Allah ya bi mu da cewa akwai asar da muke ganewa, amma mai hankali yake ganewa. Allah ya sanya mu cikin masu hankali. Mala yake cewa fa kullama ahdathu dhanban, duk lokacin da mutane suka kirkiro wani zunubi, ahdatha Allahu lahum uqubatan, sai Allah ya kirkiro musu wata azaba. In kuka yi wani sabon laifi, sai Allah ya kirkiro wata azaba. Kama qala ba'du salafi, kamar da cikin magabata ke cewa kullama ahdathtum dhanaban, duk lokacin da kuka kirkira zunubi, ahdatha Allahu lakum min sultanihi uqubatan, sai Allah ya kirkiro muku daga mulkin sa wata irin uquba. In kuka wa Allah wani laifi, to sai Allah ya kirkira muku uquba. Ba duk wani laifi da za a wa Allah, to irin uqubar da Allah yake masa yake ma al'ummar daban da aka yi wa wasu mutane. Uqubar da Allah yanzu kowane mai mulki ba ku za ku lura da kyau. Duk mulki in duk shugaban da zai zo ya shugabanci a ƙasar nan ko in ka tsaya ka auna sai ga da irin nasa kuskuren da yake, kuma da irin abin da yake na ba daidai ba, to kuma da irin yadda Allah yake bin sa da kulli cikin al'amarinsa. Yanzu ko da a barka shugabanci a ce kawai ga wasu mutane za su iya babakere da kuɗin al'umma, amma baka da bakin magana, shi kanshi wallahi azaba ce. Ga su za kai baka ce ba, su ci su ci su ci su ci da kyau, kuma kai Allah shi hana ma ci, kuma su suna kuma ba kai musu magana, wannan ba azaba bace? Azaba ce. Amma wallahi ba sa ganewa, saboda boko ce aka ratsa, ba karanta addinin ba. Eh, ba karanta addinin ba.
Malaki cewa wazahiru, abin da yake fili, wallahu ta'ala alam, Allah shine mafi sani, annal fasad al murad bihi az-dhunub, ya ce bannar da Allah yake nihi a nan ana nihin zunubai ne, wa mujibatiha, da kuma abin da ke haifar da ita. Wa yadullu alaihi qawluhu ta'ala, ya ce fadar Allah yana nuna a haka, li yudhiqahum ba'da alladhi dana musu abin da suka aiwatar. Fa hadha haluna, ya ce wannan shine halin mu. Wa inna ma azaqana shay'a al-yasira min a'malina, Ubangiji na dandana mana abu ne mai sauƙi daga cikin ayyukanmu. Allah yana dandana mana uquba ce ɗan kaɗan ni sakamakon abun da muke aikatawa masu girma. Walau azaqana kullu a'malina, da duk abun da muka yi Allah zai dandana mana azaba da shi, lama taraka ala dhahriha min dabba, da ba wanda zai saura a duniya. Da duk in kai laifi Allah ya jarrabe ka, to da ba wanda zai zama da lahiya a duniya. Dan ba yiwa kai sauna ba kai sabon Allah ba. Haka ne? Bai yiwa, bai yi. Kula dai da wasa da wasa da matan mutane ne a shago, ba laihi ba ne jama'a, laihi ne, laihi ne. Ko da yan kallace kallace ne a TikTok ko a YouTube ko a wace ce, shi ma dai duk laihin ne. Laihi dai sunansa laihi. Allah ya gafarta mana. Mala ya ce wa minha, ay wa min na 29 kenan, na 25, wa minha, ay wa min ta'thir al-ma'asi ko ay wa min ta'siri ma'asi Allah, na daga cikin mummunan tasirin sabon Allah fil ardi, a cikin ƙasa, ma yahillu biha, abin da ke samun ƙasar, min al-khasfi, na daga kisfewar ƙasar, wazzalazil, da kuma girgizar ƙasa, wa mahqu barakataha, da kuma shafi albarkata. Amka misalin cewa irin abin da Allah ya mana na ruwa har ta kai gadan mu ta kace, dan duka sabon Allah ne. To sai ce kina na sabon Allah, kai ne ba sana sabon Allah garin nan ba. Shi Allah ya san ana yi, dan yana ganin kowa. Eh, dan da an yi ƙoƙari aka yaki da gidajen karuwai, to da Allah ya kaso kira al'amurra. Aka Allah ya turo ruwa ta cikin ungunne da dama, sai ga da gidan kai gagare ka kwana. Ana ruwa kana zo saboda kana tsoro ka kwanta ta shika ta doshe ka. Kaga wannan ita ma uquba ce. Allah rufa mana asiri. Bala ce wa qad marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo zai ta yaƙi Tabuka, ala diyari Samud, akan mutanen, akan gidajen Samudawa, mutanen Annabi Salih, a wani gari da ake cewa, mi sunan garin mun fada shi? Tuna na ga faɗi sunan garin su. Garin Annabi Salih inda aka rakar da Samudawa. Ta tila SB da su gaya mana su suka ɗauka karatun. Al'ula. Al'ula muka ce garin yana cikin Saudiya yanzu haka. Yana cikin garin, yana Saudiya. Al'ula. Saboda Annabi Salih balarabi ne. Cikin annabawan Allah guda huɗu ne Laraba ko? Akwai Annabi Salih, akwai Annabi Shu'aib, akwai Annabi Isma'il, sai shugaban halitta Annabi Muhammad. Wannan su ne Larabawa cikin annabawa, sauran duk ba Larabawa ba ne. Eh, duk ba Larabawa ba. Wannan su ne Larabawa cikin annabawan Allah. Mun fahimta? To shi ba Larabe ne, shi Annabi Salih. To Annabi ya biya a garin su, a garin mutanen Samudawa, famana'ahum min dukhuli diyarihim, sai aka hana shiga cikin garuruwansu, illa wahum baqun, nace wasu ba su da wannan ƙari. A wasu littafan babu shi, a hadisin, asalin hadisin babu shi. Wa min shurbi miyahim, kuma an hana su shan ruwan wannan garin. Wa min istisqa'i min abarihim, kuma an hana su shan ruwa daga wayannan riyojin na garin. Hatta amara an yu'lafa al'ajinu alladhi ujina bi miyahim lin-nawadih, har aka yi umarin cewa a miyar, a watsar da ko a zubar da garin da aka kwaba da ruwan wannan garin wa abin nan raƙuman da ake shayarwa, li ta'thiri shumil ma'siya, saboda tasirin shu'umcin sabon Allah subhanahu wataala. Wa kadhalika shumu ta'thiri li ta'thiri shumil ma'siyati fil ma'i, saboda tasirin shu'umcin sabon Allah a cikin ruwa. Ma'ana mutanen garin suka saba ma Allah, amma sai abin ya shafi ruwan garin. Ruwan ba san ko ana yi ba, ko su sana yi? Eh, ruwan ba san ko ana yi ba, amma saboda an saba ma Allah a garin, sai abin ya shafi har ruwan garin, sai Allah ya hana su sha saboda kare su je su illata su. Wa kazalika shu'umi ta'thiri dhunubi, haka kuma ta ina cewa shu'umcin tasirin zunubai, wa fi naqsi simari, kuma haka ma daga tawaya ta ayan itace, wa ma tara bihi min al-afati, da wani muke gani na sabo na daga abun nan al-afat lil huka, da kuma sabo da zunubi da kuma azaba. Al-afat jamu afa, musiba. Wa qad zakara al-imam Ahmad, haqiqan al-imam Ahmad ya ambata a cikin fi musnadihi, a cikin littafinsa, fi dimni hadisi, a cikin wani hadisi, qala, ya ce wujidat fi khaza'in Bani Umayya, an samu a cikin rumbu rehenu na Banu Umayya hintatun, wata abin nan ce tsaba take kawa da alkama, alhabatu bi qadri nawati tamr, diyan wannan habbar wannan alkamar kwatankwacin dan dabino. Kaga dan dabino ko ba kari ba ne ko? Alkama kamar dan dabino, malan ka san al'amari ya girmama. Wa hiya fi surratin maktuba, tana cikin wata jika da aka rubuta akan ta, an rubuta alaiha akan ta, kana hadha, aka ce wannan fa nabata fi zamanin yu'malu bil adali, ko hadha yanbutu fi zamanin min al adali, wannan tsiran ya fita ne, Allah ya fitar da shi ne a lokacin da ake adalci a cikin al'umma. Wa kathiru min al afati, da yawa daga cikin musibu da cututtuka, ahdathaha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kirkiro su ne bima ahdatha al-ibadu min adh-dhunubi, sakamakon abun da ba su kirkira sabon Allah. Wa akhbarani jama'atu min shuyukh as-sahara'i, wasu daga cikin shugabannin sahara suka bani labari, annahum kanu ya'haduna thimara akbar mimma hiya al'ana, cewa su suna girbe 'ya'yan itace fiye da yadda suke girbe ta a yanzu. Wa kathiru min hadhihi al-afat, da yawa daga cikin wa'annan sabon Allah ko wannan musibur, da yawa daga cikin wannan musibu allati tusibuha, da take samun al'umma fa a yanzu, lam yakunu ya'rifunaha, a can da ba a sani ba. Muka ce misalin kamar tension, kamar a ce ayi wa mutum wanke gilbi. Saboda Allah, shekara 30 baya an san wani wanke, 40 an san baya wani wanke gilbe, an san ƙaramin yaro jariri da tension. Yanzu sai a yi yaro da jariri da tension. Jariri da ban gaji an ce mutum tension, to ya tsoko mai kuɗi na ba ga ba ne. Da gaji an ce tension da tsoho ne, kun tsoho mai kuɗi ne, ciwon masu kuɗi ne. Yanzu ba ga da ko dala, katilan makatulan, baka aje, baka ba wani ajiya ba, ka kama da shi. Allah ya rufa mana asiri. Da ba san wata sida ba, ko an sani ba san wata sida ba, ba san wani istoma ba, wani ilsar ga gana ta fama, mutum ya ce ni ban cin kaza, ni ban cin kaza, wani infection, duk ba sani ba. Ci ake da kyau kuma lafiya kowa kalau. Amma da muka zaka mu muka ɗan baya muka zo Allah da nau'i nau'i na sabon Allah, muna so mu yi Allah dabara, sai Allah ya ce to cikin abincin ma sai a jarrabe ku. Eh, yanzu in ka ɗauka kashi 75 cikin 100 na rashin lafiya da mutum yake gaba da cikin abinci ke karewa. Rashin lafiya da mutum yake, in ka auna, kashi 75 duka cikin abinci ne yake duka sa. Yanzu ka ci abinci ma jidali ne fa, ka ci abinci ma jidali ne. Cin abinci ma to nan gaba ma kwana ma jidali ne. Eh, sai ana zuwa. Ai in dai za a ci gaba da sabon Allah ko, to ba yadda za a yi Allah zai bar mu, ya bar mu a lafiya. Malik ya cewa wa inna ma hadathat min qurbin, wa inna dukkanin abubuwan da muke ganin rashin lafiya sun faru ne a baya. To mu je sabon karatu. Malik ce wa amma ta'thiru dhunubi fi suwar wal khalqi. Wa minha na 26 yana karantar mu cewa saban Allah, al-ma'siyatu tu'athiru fi surati al-insani wa khalqihi. Saban Allah yana tasiri a siffar mutum, surar mutum da kuma halittarsa. Saban Allah yana tasiri wajen nakasa halittar ɗan annabi Adam da ma kuma surar jikin ɗan annabi Adam. Kakin mu shiga karatu, misali ɗaya. Idan mutum yana in ka san mutum mai saban Allah, to zaka jikin shi mutum jiki ne mai rauni saboda zuciyar ta rige ta lalace. Me za ka kake ganin mutum mai yawaita ibada yana da karkarfafa ne, musamman mai yawa abu guda biyu, azumin nafila da qiyamul layl? Wallahi ba wanda kake ƙarfi. Me yasa annabi Allah suka yi kowa ƙarfi? Saboda ibada ce. Ibada tana gina jiki. Eh, ibada tana gina jiki. Kal ka gano cewa annabawan Allah suna da ƙarfi. Dibi kisar annabi Musa.
Me Allah ce? Fa wakazahu Musa faqada alayhi. Ture shi fa ne kai haka tai haka sai kawai sai faɗi mutu, ya mutu. Bai ya ɗauka bugu. Ashe zunubi yana sa jikin mutum yayi rauni irin jikin mace. Daga mutum ga yana lagaga kamar an jiga tapioca. Mala cewa amma ta'thirul ma'dhunubi fi suwari wal khalqi faqad rawa at-Tirmidhi fi jami'ihi. Amma tasirin zunubi a cikin surar mutum da kuma halittarsa, al-Imam at-Tirmidhi ya fitar a cikin littafinsa, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, annabin Allah ya ce: khalaqa Allahu Adama wa tuluhu fis sama'i 60 zira'a. Allah ya halicci annabi Adam yana da tsawon zira'i 60. Zira'i shine daga gusurwar hannu zawwa, daga nan zawwa na shine zira'i. In ka aza tsawo 60 shine zira'in tsawon annabi Adam. Kuma wannan tsawon shi za ta da kowannen mu dan aljanna da ikon Allah subhanahu wataala. Muna masu tsawon zira'i 60 tsawon annabi Adam, shekaru irin na annabi Isa shekara 33 uku. Ba tsoho cikin aljanna. Eh, duk wani mai warwara bai shiga aljanna sai an mira shi yaro. Sai an mira shi yaro. Saboda ayin ga tsuwa akwai shi da tsuwa ma kashin shi musiba ne ko? Wallahi baka gane tsuwa ji dalili sai an tafi mutum gashi ya tsuwa, bai karatun addini ba, bai karatun mu kuma gashi talaka. Sai ka gano ashe tsuwa musiba ne. In aka yi karatun addini da dama abu za ga ana ta tilawa, ana ba da kwansi, ana jan hankalin mutane. In nan bariki ne kuma kawai turanci zai waita, zai zaga kawai na yana yawaita turancin kawai kullun da journo, lokacin da muke ai mu lokacin mu kaza, kullun lokacin su kaza. Allah ya rufa mu da asiri, Allah ya rufa mu da asiri. Ma to Allah ya halicci annabi Adam da zira'i 60. Falam yazal al khalqa yanqusu hatta al an. Yace mutane ba su gushe suna ragewa ba, ana rage musu tsawo har aka yin su, har aka kai yanzu ka dibi samudawa, yana hito min aljibali buyuta aminina. Mafakar fa zuwa suke su fasa dutse a shige ciki, fasawa yake a shige. To kaga ashe cewa raguwar halitta ta mutane a rage tsawon me kawo wannan abun? Sabon Allah ne. Dalilin abin da mutane suke aiwatarwa ne sai Allah yake ta rage al'ummar, kuma ake ta rage shekarun mutane, kuma Allah yake rage hatta shekarun masu rage albarka. Yanzu ka dibi da in mutum zai tafi ya mai sai shi sati guda bai zo ba. Haka ne? Sai a yi sati ba a zo ya mai ba, ko kwana 3 ana tahiya. Amma yanzu fa cikin mintoci, da sai a yi shekara, sai mutum shekara 3 yana tahiya bai zo aikin hajji ba. Shekara 3 ba zo aikin hajji ba, kana tafiya kana yadda zango. Amma fa in ini guda fa tsaho gare shi. Yanzu fa ini ɗaya da an yi azhar ini ya ƙare. Ba ga wani in ma ka kuskura kai alƙawari kace gobe da azhar shikenan ta ƙare maka, ana bin ka bashi kace gobe da azhar, wallahi ta ƙare ba. Tun da nan ne ta ƙare. Malam, baka gane wata na saurin ƙarewa sai kana ɗauka albashin gwamnati. Kai dandanan wata ya mutu. Dandanan shekara ta ƙare. Amma da kafin a shekara to kamar rayuwar tana tafiya. Kakin ka ji an ce an rasu. Ku dibi tambaye ka tsoyi ku zuba kakin a ce an rasu. Jima ake kaji an ce ba mutu ba. Haka ne? Jima ake ba mutu kuma jima ake kaga tafiyar kamar tana da tsawo saboda lokacin babu kaya na zamani, sai Allah ya sanya mu lokacin su albarka. Mu kuma sai Allah ya kawo mana zamanin kayan zamani sai ka ce mu lokacin kuma albarka. Ya sai kaga mutum ya share awa, ka gane cewa lokaci yana gudu ƙwarai. Lokaci yana gudu ƙwarai. Tambaye mai kallon Indiya baka labari. Sai ga an shiryo shirin awa 3. Sai ga haka ƙari kallon shirin da nan haka tashi. Kai kallon na uku cikin ini guda. Ko kun baita. Saboda wunin bai da abun nan bai da yawa. Ko yanzu dan kasuwa zai zo ya buɗe kaga an kai la'asar bai amshi ko jika bi ba. La'asar ta bi amshi ko jika kuma ta kare. Ka gano cewa wuni yana gudu kware, amma da wuni kakin ya kare an gaji, an gaji, an galabaita. Malace fa idza arada Allah an yutahhira al-arda, idan Allah ya nufaci ya tsarkake ƙasa, min adh-dhalamati, daga azzalimai, wal khawana, da mayaudara, wal fajra, da 'yan iska, su ne al fajra, yukhriju abdan min ibadihi min ahli baiti nabiyhi sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya fitar da ɗaya daga cikin bawansa, ya fitar da wani bawa daga cikin bayinsa, min ahli baiti nabiyyi, da cikin iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, fayamla'ul arda qistan kama muli'at jawran, sai ya cika ƙasa da adalci, ya game al'umma duniya da adalci kamar da duniya ta game da zalunci. Kamar da aka haɗe duniya da zalunci, sai wannan mutumin ya game duniya da adalci. To wannan wani mutune ne? Shine Mahadi. Ƙarshen zamani Annabi ya karanta da hadisi ingantacce cewa Mahadi zai bayyana. Shi Mahadin nan kuma daga cikin zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan daga zuriyar Al-Husaini ne dan Ali. Kaga dan ita Fatima mahaifiyar Al-Husaini kin Al-Hasan dan Ali dan Abi Talib, ma diyar waye? Diyar Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To shi Mahdi zai fito daga zuriyar Ali bin Abi Talib. Shi kuma zuriyar Ali gidan waye? Gidan Annabi ne kenan ko? Mun fahimci karatun? Shi wannan Mahadin da zai zo, sunansa irin sunan Annabi gare sa, sunansa Muhammad, sunan babansa kuma Abdullahi. Sunan shi Muhammad, sunan babansa Abdullahi, kuma zai zo daga cikin zuriyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Zai yaki da dukkanin wani abu suke na sabon Allah har a tabbatar da adalci a doron ƙasa. Kuma zai zo, manzon Allah ce zai zo, kuma wallahi zai zo. Muna da yaƙini 100% kai dubu saman dubu cewa zai zo. To kuma ai kakin yanzu an sha samun mutane masu su Mahadi ne ko? Har nan kusa kusa nan gaba gare mu nan Sudan. Wani ya bi zata shi ma Mahadi na. Eh, shi ma Mahadi ne. Allah ya rufa mana asiri. Ma ce fa yaqtulul masih wa yaqtulul masih al Yahuda wan nasara, sai Almasihu Isa dan na Maryam sai ya kashe Yahudawa da Nasara. Ashe shi ma zai dawo duniya. A aqidar mu ta Ahlus Sunna wal Jamaa, Annabi Isa zai dawo duniya kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Daga cikin malamai akwai hatta cikin Ahlus Sunna akwai suna ganin cewa Annabi Isa ba zai dawo ba. Daga cikin masu wannan fahimtar nan kusa kusa ba da jimawa ba akwai kakan Shaka Abubakar Mahmudu Gumi alaihi rahmatullahi ta'ala. Eh, shi da Gumin da kai ta Gumi ya da fatawar cewa Annabi Isa ba zai dawo ba. Duk da wasu suna cewa kafin ya rasu ya canza alƙibla akan cewa zai dawo. Amma da cikin littafin sai na tabbatar cewa ba zai dawo ba. Raddul Azhan ila Ma'ani al-Qur'an. Allah ya gafarta masa. Almuhimu da Annabi Isa zai dawo kuma zai yaƙe Yahudawa da Nasaru. Su Yahudawan fa su ne wanda ake tarkici kan su a nan fa Isra'il fa yanzu fa su ne. Su ne wanda ake tarkici. Kuma ba abin mamaki ba ne duk abin suka yi, ni ba za su ba da mamaki ba. Kusan dalili? Saboda tun can da Allah ya tsire tsinan nuni fa. Shi ya ga ce mutum tsinanne ne, to duk abin da ya ba ganin mamaki. Eh, na wani da uban sai mutum ya ce wallahi sai an sai da masallaci an biya abin da araba gado. Ta yin ba tsinuwa ba me kai wannan? Eh, Allah ya rufa mana asiri. To kuma su ne wanda aka mai da kakanninsu da uwayensu aladdu da birarra. Eh, su ne fa wanda aka mai da kakanninsu da kuma kanka manta wai ai yaƙin duniya da aka yi na biyu, Hitler ba ya kakashe su. Ai shi Hitler kin babansa ba Yahudi ne ai. Eh, Hitler kin babansa mahaifinsa ba Yahudi ne. Iri da yana azabtar da mahaifiyar ce ga cewa wa'annan in suna duniya ba ƙananan iska ba ne. Kuma su suka so su kashe Annabi Isa. Su suka yi niyyar kashe Annabi Isa, sai Allah ya daga su. Allah yake cewa bar rafa'ahu Allahu ilayhi. Har Allah yake masa radi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Allahu ilayhi. To Annabi Isa zai kashe Yahudawa da Nasara. Duk mai cewa Annabi Isa dan Allah ne, in Isa zo zai kashe sa. Wannan ba da'awarsa bace. Wa yuqimu ad-dina, kuma ya tsayar da addini alladhi ba'atha Allahu bihi rasulahu, wanda Allah ya aiko manzansa da shi. Wani addini kenan? Shi ma zai zama to cikin addini yana mabiyar Annabi Muhammad. Wa tukhrijul arda barakatiha, daga nan kuma sai ƙasa ta dinga haifar da, tana fitar da albarkata, saboda an wanke babu wani sauran sabon Allah. Ya aju da Ma'ajuju an kashe su, Dajjal an kashe sa. Ga Dajjal sharru ghaibin yuntazar, haka ne, sharru ghaibin yuntazar.
Yana da kyau gaskiya a dinga tsara muhadarat a karantar da mutane alamatu sa'a wallahi. Musamman karatu akan Dajjal da Ya'juj da Ma'juj. Sharru ghaibin yuntazar, mafi sharrin halittar da bata zo ba ana jiranta. Duk wani annabi da ya zo duniya sai da yau al'umma sa bayani kan Dajjal. Ba wani annabi da Allah ya aiko a duniya sai da ya tsoratar da mutanensa kabe da Dajjal. Shi ne sharru ghaibin yuntazar. To ga Dajjal shi ma an kashe sa, wa zai kashe shi? Annabi Isa. An kashe Yajuj da Ma'juj. To sai kuma ya tsayar da addini na gaske a doron ƙasa, addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tukhrijul arda barakatiha, sai ƙasa ta dinga fitar da albarkata. Wa ta'udu kama kanat, sai ta komo kamar take a da, komi cikin kwanciyar hankali, ba wani ɗan ta'adda, ba wani wanga cikin ƙauye yana kidnapping, duk kowa ya aje bindiga, ba wani mai kirkira bindiga. Kuma kusa wani abu za a zo nan gaba lokacin da bindiga ba ta aiki wallahi. Za a koma yaƙi irin yadda ake yi a da, kwari da baka da mashi da takobi. Zai zo. Haka manzo Allah ya faɗa, zai zo kuma jama'a, zai zo. Wani technology, duk wani technology da ka gana zai bace, za a domo komo kamar take a baya. Hatta innal isabata minan nas, har da wasu daga cikin jama'a na mutane, ka samu wasu gungu na mutane, ya'kuluna rummanata, kaga wasu jama'a masu ɗimbin yawa sun taru, an buɗe ɗan roman guda ana ci, kuma zai kowa sai ya ƙoshi. Roman ɗaya, roman guda, sai al'umma ƙabila guda, unguwa guda, misali a ce gefen zogi su taru suna cin ɗan roman guda, kuma kowa sai ya ƙoshi saboda albarkar da Allah ya sanya a ciki. Kun fahimta? Wa yastadhilluna biqihfiha, kuma su dinga suna yin unai da bawata bawon roman guda malam sai ai ruwan gida ki da ita. To ka san ai roman kin ba ƙarami ba ne. Bawa, ai kusan bawa ko in ka buɗe roman kin ka cire ɗayan, to wannan da ake jika ana maganin ciwon ciki da shi, wanda yana maganin ulcer, ko ku sani ba? Eh, bawon roman tana maganin ulcer. In ji likitoci na addini suka ce zaka shanya ta ta bushe ba cikin rana ba, ka yi garin ta ka sanya da zuma, in zaka sha da ikon Allah zaka rabu da ulcer har abada. Eh, to wannan bawar sai ya koma ana lema da ta ko kuma ana rihin gida da ita saboda girman dan romankin. Dan roman ne ba malam, dan roman da ɗaya. Ai ka san ku al'amarin azimu ne. Wa yakunu al-unqut min al-'inabi waqra ba'irin, sai zamanto jelar dan inabi, ina in ka tere zan ba ina abin da ake ɗauko ake aza sama sikil wannan abin shi da unqut. To sai ga raƙumi guda, to wannan rezen dan bawo shi ne za a ɗauko a aza masa, shikenan raƙumi ya ƙare duka kaya saboda girman rezankin nan. To jama'a, saboda Allah, in dai rezan wanga zai zama aka, to ya kake tsammani na aljanna ka? Eh, in dai rezankin duniya zai zama, to in aka ɗauko dan shirya ta guda aka aza saman shi, ya raƙumi ya ƙare, ya zama to kayan raƙumi ya cika. Ka ce mota station ta cika, ko Toyota ko wannan ga telamkin ta doka rabun nan, ta doka ben ta cika. To ai ka san ku al'amarin mai girma ne. Mala ce walabnul qihati alwahida takfil alfi'ama minan nas, sai a samu nonon taguwa guda mai shayarwa. Ai aka ce al-liqha ita ce taguwa. Walabnul liqhati alwahida, nonon taguwa guda mai shayarwa, la takfil fi'ama minan nasi, ta wadatar da wani ɓangare na al'umma. Sai ka ce rabin tawa misali, sai a ce tawar binta taguwa guda ce za ta ba kowa nono ya sha. Kaga ai albarka ta mi ta dawo, irin taguwar Annabi Salih, eh, albarka ta dawo. Malam Malik ya cewa wa hadhihi li'anna al-adla lamma tahurat min al-ma'asi zaharat fiha al-athar al-barakati min Allah ta'ala allati mahaqataha adh-dhunub wal kufr. Yace wannan kuma Dalilin saboda li'anna al-arda, saboda ta ƙasa, lamma tahurat, lokacin da Allah ya tsarkakar da ita, min al-ma'asi, daga sabon Allah, zaharat fiha atharul barakati, sai alamun albarka su sabko a cikin ta, albarka ta Allah subhanahu wataala, allati mahaqataha adh-dhunubu wal kufr, wanda zunubi da kafirci ya dalilin tafiyar da shi. Wala raiba anna al-uqubat, malaci babu shakka, ba gongonto cewa zunub al-uqubat, zunub asa abin uquba allati anzalallahu biha al-ard, wadda Allah ya sabkar da ita a doron ƙasa, baqiyat atharuha sariyatan fil ard, Allah ya bar birbishinta a doron ƙasa tana tafiya a cikin ƙasa. Ma'ana duk wata al'umma da aka yi a baya da Allah ya yi wa azaba, to wannan azabar Allah bai ɗauke ta duka ba, Allah ya bar wani alamunta a doron ƙasa. Mutanen Annabi Salih da aka halakar da su akwai birbishin azabar. Ba zahi ba ne aka halakar da su, yau mudilla zahi ne aka halakar da su. To mutum yanzu akwai lokacin da fa in zafi ya yawaita sai ka gana ta mutuwa. Birbishin waccan azabar ce. To kuma me yake kawo wancan zahi? Sabon Allah ne. Mutanen Fir'auna, mutanen Annabi Musa da bi Allah halakar da su da ruwa ko? To idan sabon Allah ya yawaita sai Allah ya aka yi kalar irin na Fir'auna, sai Allah ya ɗauko ruwan sai ya mutane azabar su. Shi ne abin da malake ne. Kamar ba Allah ya cire azabar wani gaba ɗaya ba, a'a, akwai birbishinta, akwai wani efekinta cikin al'umma. Idan al'umma ta yi irin wannan laifin da aka yi su na fara suka yi, aka yi musu wannan azabar, to sai Allah ya maido wannan azabar, sai a yi musu halaka azaba da irin wannan azab da irin wannan ukubar. Kun fahimta? Malace tatlubu ma yushakiluha, tana neman abin da ya daidai da ita, min zulmin sabo, allati hiya athar tilka jara'im, wanda su su ne birbishin dukkanin wayancan ta'addancin, allati udhibat biha al-umamu, wanda da su ne Allah ya mutanen farko azaba da su. Fa hadhihi al-asaru fil ardi, ba shakka wayancan gurabun ko birbishin a cikin na abun da na a ƙasa, min athar tilka al-uquba, na daga birbishin wacce wannan uqubar, waccan uqubar. Ma'ana fa hadhihi al-atharu fil ardi, wannan gurabun na azaba suke cikin ƙasa, min athari tilka al-uquba, na daga cikin gurabun waccan uquba da Allah yayi. Kama anna hadhihi al-ma'asi, kamar da wannan sabon da muke yi yanzu, min athari tilka al-jara'im, dalilin wancan sabon Allah ne da ake aiwatarwa. Fatanasabat, me gare ku kalimatullahi ko kuskure ne? Fatanasabat hikmatullahi wa hukmuhu, ko gyara. Fatan me gare ka malam Zaidu? Hikima gare ka? To shine magana ta gaskiya. Fatanasabat hikmatullahi, sai ya dace da hikimar Allah, wa hukmuhu, da kuma hukuncinsa, alkauni, na kauni, awwalan wa akhira, farko da ƙarshe. Wa kana al'azim min uqubati min al'uqubati lil azim min al-jinaya. Malaka cewa wa kana al'azim, babban laifi, babban uquba, in kaga Allah ya azaba mai girma, to tana alaka da aima Allah babban sabo, babban laifi, babbar azaba. In kaga Allah ya mutane babbar azaba, to al'ummar ta yi babban zunubi ne. Wal akhafu lil akhafi, kuma in tai dan sabo dan ƙarami, sai Allah ya dan turo dan su musiba ai karama, ba a yin diyawa. Wa hakaza yahkumu subhanahu baina khalqihi, haka Allah yake kuta tsakanin bayinsa, fi daril barzakhi wa daril jazai, a gidan barzakhu, a kabari kenan, da kuma gidan sakayya, shine ina alqiyama. Wa ta'ammal, malace ka lura, muqaranata shaytani, ay cuduwa da shedan, kullu alaka da shedan, wa mahillahu, da kuma masaukinsa, wa darahu, da gidansa. Ma'ana mutun ya zamanto a ce wurin akwai shedan yana sabka, ko gidan shedan yana sabka, to ka dibi irin abin da ke faruwa. Duk inda ka ce maka yana da alaka da shedan, to akwai abin da zai faru da wurin na musiba. Fa innahu lamma qarana al-abdu, lokacin da duk shedan ya zamanto ya bawan Allah yana kwaikwayonsa, yana aiwatar da abin da zai sa shi farin ciki, wastaula alaihi, kuma shi shedan yayi babakere, ya mamaye zuciyar mutum. Idan shedan ya hadu da mutum, idan shedan ya kulla alaka da dan annabi Adam, sannan kuma ya mamaye zuciyarsa, to nuzi'atil barakatu min umri, sai Allah ya cire albarka a rayuwarsa. Kun fahimta? Idan shedan ya kulla alaka da mutum, ya kuma shiga a zuciyarsa, to sai Allah ya cire albarka a rayuwarsa, wa amalihi, kuma Allah ya cire albarka A dukiyarsa. Wa qawlihi, kuma Allah ya cire albarka da zancensa. Wa rizqihi, kuma Allah ya cire albarka da arzikinsa. Ba ku gani ba? Yanzu mutum nawa ne yake sabon Allah, yake shan giya, yana ɗaukar 'yan miliyon, kuma kakin wata ya ci bashi? Ba ku gane ba? Mutum nawa ne ya kulla alaka da mata, yana bibiyan matan banza, 'yan miliyon yake ɗauka dai salar chaque fin du mois, amma kafin wata ya ƙare bai da kodala, ya ci bashi. Allah ya cire mi albarka. Malike cewa walamma atharat ta'atuhu fil ardi, lokacin da tasirin sabon yi shirin da'a ya bayyana a doron ƙasa, ma atharat, gwargwadon yadda ya bayyana, wa nuzi'atil barakatu min kulli mahallin, sai aka cire albarka a cikin kowace wuri. Zaharat fihi ta'atuhu, inda ake mashi dan da'a sai Allah ya cire albarka. Duk inda ake mashi dan da'a, to sai kaga Allah ya cire albarka a ciki. Duk wanda ka san ana sabon Allah ko, sai ga wurin bai da farin jini da mutanen kirki, kai har mutanen banza ma ba su a gare su wannan wurin. Wa kadhalika maskanuhu, haka gidan da yake zama, lamma kana aljahim lam yakun hunaka shay'un min ar-ruhi war-rahmati wal-baraka, kamar da kasance a cikin wutar jahannama babu wani abu na tausayi da kuma rahama da albarka da ruhi a cikin ta, azaba ce tsantsarta. To haka a nan duniya ma inda shedan yake a nan, to wurin baya da albarka. Allah ya kare mu. To kuma ne ya kamata mu kwana kenan ko? Allah subhanahu wataala ya sanya mu makaranta albarka, kurakure Allah ya gafarta muna. Subhanaka Allahumma bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.